نعم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, a jiya mun tsaya kan aya ta 73 a cikin Suratun Nisa. A yau za mu ci gaba da aya ta 74 a cikin ita sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah madaukakin sarki ya ce, falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sai da rayuwa ta duniya dan su sayi rayuwa ta lahira, to falyuqatil fi sabilillahi, duk wanda ke haka yayi yaƙi dan daga kaliman Allah saboda Allah. Wa man yuqatil fi sabilillahi, duk wanda yayi yaƙi saboda Allah, saboda daga kaliman Allah, kuma dan Allah yayi, fayyuqtal, ya zama an kashe shi, aw yaghlib, ko kuma ya ci nasara. Allah ya ce fasaufa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wadda take mai girma. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sai da duniya da lahira. Anan sai aka ce yashruna, ba a ce yabi'una duniya ba bil akhirah. Kinan lafzi na ishtara yashtari lafzi ne wanda yake ɗaukar kishiyan ma'ana. A larabci in aka ce ba a shai'a, to ya ba da abin saidawa. In aka ce ishtara shai'a, bi ma'ana ya ba da kuɗi ya karɓi abin da yake so. Haka larabcin yake. To amma lokacin da ya zamo saye da saidawa duka bai'ul muqayaba ake ce mashi a wancan lokacin. Kamun a ce akwai kuɗi wanda aka buga na zinare ko na azurfa, abin da ke kasuwanci ke gudana tsakaninsu shine ba ni abin da nake buƙata in baka abin da kake buƙata. Kana da dabino, ina da shinkafa, sai in baka dabino ka bani shinkafa. Wannan shine bai'ul muqayaba, sil'a da sil'a. Kamun a samu kuɗi haka ake yi. To sai ya zamana wanda ya ba da shinkafa shi ma kamar ya saye ne, haka wanda ya ba da dabino shi ma kamar ya saye ne. Kowane ana iya ce mashi ya saida, ana iya ce mashi ya saya. Daga baya ne aka kawo kasuwanci wanda zai zamo an ba da kuɗi, an ba da abin saidawa. Don haka sai lafazin ya zamo minal abdabi, kama yadda malamai suke faɗa, kishiyan juna ne, yana ɗaukar kishiya, yana ɗaukar saye, yana ɗaukar saidawa. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Sai Allah ya ce falyuqatil fi sabilillahi, saboda Allah, saboda daga kalima Allah.
Kenan yaƙi yana kasancewa dan Allah ne, ba dan wani abu na daban ba, kuma ya zama na Allah ne ya yi umarce ku da ku yi yaƙin. An zo an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa mutum ne zai yi yaƙi saboda ya gwadi jarinta, wani kuma zai yi yaƙi don ya kare kanshi ko gidanshi, wani kuma yana yaƙi don ya gwada ma mutane. Wane ne saboda Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi yaƙi dan kalima Allah ta zamo ita ke sama, to wannan ne yayi yaƙi fi sabilillah. Zamani ya zo mamu yanzu, akwai wanda ke da'awar yaƙi wanda suke fita suna ta'adda da sunan yaƙi fi sabilillah. To wannan ko kusa ba yaƙi ne fi sabilillahi ba. Mutanen da za su tattaruwa su ce ba a kyautata masu ta ɓangare kaza ba, ko su ɗauki musulmi su kafirta su saboda kawai sun yi wata fahimta ga wasu nassosi wanda sauran jama'a al'umman musulmi ba su bi su wajen irin wannan fahimta tasu ba, su fita da sunan cewa yaƙi suke saboda Allah, su kashe wasu wanda ba su ji suka gani ba, su kame wasu wanda ba su ji suka gani ba, su rinka raba irin wannan ga musulunci. To wannan yi ma musulunci barna ne. Addinin musulunci cewa irin waɗannan mutanen wanda ke zuwa su bar gari su je daji suna tara mutane, su bige wannan, su kashe wannan, su kwashe wannan, cewa inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu.
جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Aw tuqatta'a aydihim.
أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Wa arjuluhum.
أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Allah cewa yi innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda ke yaƙan Allah da ma'aiki, wa yas'auna fil ardi fasadan, su rinka yin ɓanna, suna yin gaugawa wajen ɓanna a ban ƙasa. Akwai ɓarnar da tafi ka je ka tare hanya kana kame waɗanda ba su ji ba su gani ba cikin matafiya, kuma ka raɓa wannan a cewa fi sabilillahi ne? Ba ɓarnar da ta yi wannan. To Allah ya ce ire-iren su sakamakon su an yuqattalu, a rinka kashe su. Ana iya a ce an yuqtalu, a kashe su, to amma sai siga ta zo an yuqattalu, a yawaita kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su a rataye su, aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannun dama kafa hagu, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su gaban ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan abun kunya ne gare su a nan duniya, kuma in suka je lahira za su tarda azaba wadda take mai girma. Don haka waɗanda ke so ambatan sunansu cewa 'yan boko haramun ne, to waɗannan mutane ba addini suke ba, addini ba ya tare da su ko kusa, maɓarnata ne. Ga abin da addini ya tanadan masu na uquba.
Don haka in yaƙi za a yi, akwai yaƙi yana da shurut nashi, yaushe ake yaƙi, ƙarƙashin wa ake yaƙi. Yaƙi bai kasancewa sai ƙarƙashin shugaba. Kawai ba ka zama don ka ga dama ka tara wasu mutane, kana ganin mutanenka ne, kawai ka ɗauki makamai ka ba su, ka ce su je su kashe wane, su je su talauta wane, su je su talauta wane. Wannan duka ɓanna ce ga bayan ƙasa. Don haka yaƙi ana yin shi ne don Allah kawai, ba don an ɓata maka rai ba, ba don ka ga mutane ba su burge ka ba abin da suke, ba don ka zo da mummunar fahimta ba kuma mutane ba su bi ka a wannan fahimtar ba, shine sai ka tashi ka rinka yaƙan musulmi. Yaƙi da ake yi tsakanin musulmi da kafirai ake yi, kuma ba kowane kafiri ma ake kashewa ba, in ma kafirin ne. Akwai kafirai wanda suke akwai tsakaninmu da su akwai alkawari na zaman lafiya, ana ce mashi mu'ahad. Shi irin wannan kafirin, wannan bai halitta gare ka ka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ba ni ba ka ga wanda ya kashe irin wannan. Akwai kafiri wanda yake an ba shi izini ya shigo cikin ƙasa, irin wannan bai halitta a kashe shi, saboda yarjejeniya ce. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
La ya'lamu.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu, in ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi mafaka, fa ajirhu, ka bashi mafaka ɗin, ko kuma ka zo in zai zo ya yi ma wani aiki ya zo ya maka, hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji magana ta Allah, thumma ablighu ma'manahu, sannan ka kai shi ma'amantar shi, ka maida shi inda ya fito. To da haka waɗanda aka masu izini na su shigo a ƙasa, ko da kafirai ne, bai halitta ga wani ya tashi ya je ya watsa su, ta ya je ya tada bom sun wace, ko an yi masu wani abu, wannan haramun ne, bai halitta ba. Kenan akwai wanda yake akwai alkawari tsakaninmu da shi, akwai wanda yake wani abu ya kawo shi na ya zo ya koma, wannan ko kafirai ne ba a kashe su. Akwai almu'ahad, akwai almusta'man, waɗannan kafirai ba a kashe su. Hatta waɗanda suke akwai zaman lafiya, Allah cewa la yanhakumullahu 'anil ladina
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah bai hana ku ga mutanen da ba su fidda ku ba, ba su yaƙe ku ba a cikin addini. Lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga gidajenku ba, an tabarruhum, ku kyautata masu, wa tuqsitu ilaihim, ku yi masu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, dan Allah madaukakin sarki yana son masu adalci. Innama yanhakumullahu 'anil ladina lam anil ladina qataluukum fid din. Allah yana hana ku kyautata ma waɗanda ke yaƙan ku a cikin addini. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka rinka taimaka ma juna akan fidda ku. To irin waɗannan su ne bai halitta ba a kyautata masu. An ba waɗanda akwai zaman lafiya, ya halitta a zauna lafiya da su kuma a kyautata masu.
Don haka Allah ya ce falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Kenan yin yaƙi fi sabilillahi yana nuna yaƙin nan abin sharuɗa wanda musulunci ya yanke wajen yin yaƙin nan. Ya zama da shugaba ne zai yi umarni a tashi a je a yi yaƙi, kuma suwa za a yaƙa? Musulmi bai yaƙan musulmi. In ya zama da kafirai ma wanda ake zaman lafiya da su, bai halitta ka yaƙi wanda ake zaman lafiya da su ba, ko wanda aka ba izini su shigo gari, ta ƙaƙa za a cewa ka je ka yaƙi wani mutum wanda yake musulmi? Balle ka zo makaranta, yara maza da mata suna cikin makaranta, ka kora su zuwa inda ba a sani ba, kuma da sunan musulunci. Wallahi ba ɓanna wadda take mai girma irin wannan, ba ɓanna mai girma irin wannan. A ce kuma da sunan musulunci za a yi hakan, to wallahi addinin musulunci bai tare da haka ko kusa. Kenan in za a yi yaƙi ana yi ne saboda Allah, saboda Allah, saboda kalima ta musulunci ta ɗaukaka, ko kuma mutane su samu damar su yi addinin su ba tare da an takura musu ba. Wa man yuqatil fi sabilillahi, in ya zama na yaƙin saboda Allah ne, to wanda yayi hakan, fa yuqtal, sai aka kashe shi a wajen wannan yaƙin, aw yaghlib, ko ya ci nasara, fa sawfa yu'tihi ajran azima, to da sannu Allah madaukakin sarki zai bashi lada wadda take mai girma.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ya ce fasaufa nutihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada wadda take mai girma, ita ce aljanna. Annabi ya ba da labarin shahidi cewa in aka kashe shi, farkon jini wanda zai tsakana shi, Allah zai yafe mashi dukkan laifukan shi, da kuma an yafe mashi laifi aljanna zaya. Kuma za a tanadan mashi ababe kamar aura mashi hurul ain wanda suke guda 72. Dukkan su annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da haka. To dan haka sai Allah ya ce wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, saboda mene, me ya same ku, la tuqatiluna fi sabilillahi, ba za ku tashi ku yi yaki saboda Allah ba, wal mustad'afina, da waɗanda ake raunanawa, minar rijali wan nisa'i, na daga maza masu rauni wanda ba su da cikakken lafiya, ba su iya tashi su yaƙi, minar rijali wan nisa'i, na daga mata, wal wildani, da kankanan yara, alladhina yaquluna, waɗanda suna can a tsare a Makka, yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha, wanda suke cewa ya Allah ka fidda mu daga wannan alƙarya wadda azzalimi ahluha, ‘yan cikin ta azzalimai ne, kuma Makka kenan. Azzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan, wanda suke cewa ya Allah ka sanya mamu wani majibincin lamarinmu wanda zai ɗauki nauyinmu, waj'al lana min ladunka nasiran, Allah ka sanya mamu wani mataimaki daga wajenka. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afin. Wannan yana nuna mamu me yasa ake yaƙi a musulunci, ba dan jin daɗin zudda jini ba, ba dan komai ba. Musulmi na farko sun zamo cikin tashin hankali da wulakanci da kashi da kora, an hana su shakat. Yanzu da Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, saboda me yasa ba za ku je ku yi yaƙi saboda daga kalimar Allah ba? Wal mustad'afina, ba za ku yi yaƙi ba fi sabili inqadhil mustad'afin, saboda A tsamo waɗanda suke an raunanar da su. Minar rijali, na daga maza, wal nisa'i, da mata, wal wildani, da kankanan yara. Abdullahi ibn Abbas ya ce, ni ina daga cikin raunana wanda aka raunanar da su, ni da mahaifiyata Lubaba. A Makka, Ibn Abbas yana can, Annabi suna Madina. Abdullahi ibn Abbas ɗan zama da ya tare da ma'aiki a Madina ɗan kaɗan ne, ‘yan shekaru ne kamar guda 3 ko suka ƙara akan haka. Kenan lokacin da Annabi ke Madina, Abdullahi ibn Abbas tukunna ba su riga suka ƙaurato suka zo ba. Suna cikin wanda aka raunanar da su, wanda ake wulakantawa, wanda ake cima mutunci. Ya ce yana tare da mamashi a wannan lokacin a Makka. To ire-iren su ne Allah ya ce ku tashi ku yi yaƙi saboda su, ba wai ku tashi ku yi ta'adda ba. Wa ma lakum, me yasa me ku, la tuqatiluna fi sabilillahi, ba za ku yi yaƙi saboda Allah ba, wal mustad'afina, ba za ku yi yaƙi saboda tsamo waɗanda suke an raunanar da su, minar rijali wan nisa'i, na daga maza da mata, wal wildani, da kankanan yara. Alladhina yaquluna rabbana, waɗanda suke cewa ya Allah Ubangijinmu. Rabbana, akwai ya'un nida wanda aka shafi a nan, ay ya rabbana. Dan haka ake cewa rabbana, in ba dan wannan ya da aka shafi ba, da sai a ce rabbuna. To akwai ya wanda aka shafe ta nida, in za a kira abu wanda yake mudafun, to za a kira shi ne da nasba, ya rabbana. Wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana, wanda suke cewa ya Allah madaukakin sarki, akhrijna min hadhihi al-qarya, Allah ka fitar da mu daga wannan alƙarya, ita ce Makka. Azzalimi ahluha, wanda 'yan garin azzalimai ne. Kaga alƙaryati sai a ce, ba a ce azzalimati ahliha ba, saboda wannan ana ce mashi anna'atu sababi, yana bin abin da ke bayan shi ne. Al'ahlu su ne wannan azzalimi yake bi, ba yana bin alƙarya ba ne. Don haka aka ce azzalimi ahluha. Wannan ana ce mashi anna'atu sababi, kenan yana bin abin da ke bayan shi. Suna misali da cewa ra'aitu fatatan tawilun sha'ruha, ba a ce tawilatun sha'ruha ba, saboda tawilun ɗin nan yana bin ash-sha'r ne, ba yana bin ita alfata din ba ne. Wannan fa'ida ce ta larabci kenan. Da haka aka ce rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, wanda 'yan garin azzalimai ne. Waj'al lana min ladunka waliya, ya Allah ka sanya mamu waliyan wanda zai jibinci lamarinmu, wanda zai ba mu kula daga wajenka. Waj'al lana min ladunka nasira, ya Allah ka sanya mamu mataimaki daga wajenka.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله.
Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut, su kuma kafirai suna yaƙi ne saboda shaitan. To kuma in aka hada da Allah madaukakin sarki ke shirya ma mu'minai na cin nasara a koda yaushe da shiri na shaitan wanda yake yi, to sai ya zamo ababen da shaitan yake shiryawa ya zamo yana da rauni in aka ƙara nashi da ababe wanda Allah ke shiryawa. Kenan kaidin shaitan da'if ne akan in aka hada shi da abin da Allah madaukakin sarki ke shiryawa. Amma ba a cewa kaidin mata ya fi kaidin shaitan. Ai shaitan shine ke koya masu har su aikata haka din. Inna kaida shaytani kana da'ifa. Alam tara ila alladhina
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Aya. Bismillah, aya.
أينما
A'a. Farkon aya. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Shin baka ga ba ko labari bai zo maka ba na mutanen da qila lahum kuffu aydiyakum, wanda aka ce masu ku kame hannuwanku, ku yi haƙuri, wa aqimus sala, kuffu aydiyakum wa aqimus salata, ku kama hannuwanku, kar ku je ku yi yaƙi, kar ku ce za ku tashi ku yi yaƙi a cikin raunin da kuke na farkon musulunci. Ku yi haƙuri, wa aqimus salata, ku dai yi ta sallah kur. Lokaci yana zuwa wanda za a cewa ku tashi ku yi yaƙin. Suna neman a sa su su yi yaƙi, Allah yana ba su haƙuri, yana cewa ku dai ku je ku yi sallah. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka wajabta yaƙin gare su, idza fariqun minhum, sai wasu jama'a daga cikin su suka kasance yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, sai suna jin tsoron mutane irin yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashyatan, kai ya ma fi yadda suke tsoron Allah. Wa qalu rabbana lima katabta alaina alqitala laula akhartana ila ajalin qarib. Sai suna cewa Allah, me yasa ka wajabta mamu yaki? Laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma ka dan jinkirta mamu har zuwa wani lokaci wanda yake na kusa-kusa, sannan a wajabta mamu yaki. Qul mata'ud dunya qalil, Allah madaukakin sarki ya ce wannan rayuwa ta duniya ya kaɗan take, wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira kuma ita tafi ga mutumin da ya ji tsoron Allah. Dan haka wala tuzlamuna fatilan, ba za a zalunce ku ba ko da leda da ke cikin dabino, wannan 'yan leda wadda ba bakin komi take ba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai zalunce ku ita ba na in kuka aikata na aiki na alkhairi ya hana ku ladan wannan aikin wanda kuka aikata. A'a, farkon aya muke. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata. Waɗanda ake ce masu ku kama kawunanku, ku kama hannuwanku, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Waɗannan wasu wane ne su? Malaman tafsiri saɓani suka yi, wasu suka ce a'a, muminai ne. Lokacin da suke jin hamasa, suna jin ƙarfi, suka ce a fardanta mamu yaƙin mana don mu fita mu yi yaƙin. To lokacin da aka wajabta yaƙin kuma sai tsoro ya kama su. Wasu suka ce a'a, munafukai ne, daman da suke cewa a kawo yaƙi don su tashi su yi ba da gaske suke ba. Wasu suka ce a'a, muminai ɗin dai ne, to amma tsoro ya shige su bayan an riga an wajabta yaƙin. Kenan alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, wannan ayyuka wanda za ku yi kenan. Falamma kutiba alaihim alqitalu, lokacin da aka wajabta yaƙin gare su, idza fariqun minhum, sai wasu jama'a daga cikin su, yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka khashyatillahi, kamar yadda suke tsoron Allah, aw ashadda khashyatan, ko ma sun fi tsoron mutane akan tsoron Allah. Aw a nan malamai suka ce tana da ma'ana na bal, ko tana da ma'ana na waw.
Yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka khashiyatillahi, kamar yadda suke tsoron Allah, wa ashaddu khashiyatan, sun ma fi tsoron mutane kafiran nan da yadda suke tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ko kuma yakhshawna nasa ka khashiyatillahi, suna tsoron mutane kamar yadda suke tsoron Allah, bal ashaddu khashiyatan, sun ma fi tsoron mutane da yadda suke tsoron Allah. Dukkan wannan au tana ba da shi, saboda au tana da ma'anoni daban-daban a wajen ɓangaren larabci, wanda Ibn Malik ya zana ma'anoni da ke gare ta. Tana ba da ma'anar zaɓi, ka zauna wajen Zaidu ko Amru, jalis Zaidan au Amran, wannan ana ce mashi takhyir. Tana da ma'ana na takhyir, zaɓi. Tana da ma'ana na ibaha, an halitta maka. Menene bambanci tsakanin zaɓi da ibaha? Zaɓi guda za ka zaɓa daga ciki, ko dai Zaidu ko Amru. Ibaha kuma za ka iya haɗawa, ka zauna wajen wannan, ka zauna wajen wannan. Au ɗin nan tana ba da at-taqsim, in za ka raba abu, za ka ce aljumla imma fi'lun aw harfun aw ism, wannan raba su kai. Wannan au tana ba da ma'ana ɓoye abu. In mutum yana kwance yanzu, ba ƙasan ka faɗi ko wane ne ku kwance, yana lulluɓe, aka ce wane ne, sai ka ce Muhammad au Ahmad, kenan ɗayansu ne. Kana son ka ɓoye ma wanda kake ma magana ya kai ya san ko wane ne. Akwai lokacin da take ba da ma'ana na shakka, in ya zama na wanda ke lulluɓe ɗin nan baka san ko wane ne ba, kana shakkar dai ko Ahmad ne ko Muhammad, sai ka ce huwa Ahmad au Muhammad, dan baka san ko wane ne ba. Sai ya ba da au, sai ta ba da ma'ana ta shakka. Tana ba da ma'ana na idrab, shine bal ɗin da muka ambata. Kenan bal ashaddu shine wannan bal ashaddu khashiyatan, yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, aw bi ma'ana bal ashaddu khashyatan, sun fi tsoron Allah ma, sun fi tsoron mutane ma akan Allah. Kenan shine ake ce ma al-idrab, sai kai shiru ga magana ta farko, sai ka tabbatar da magana ta gaba. Ko kuma ya zama tana da ma'anar wawu. Wannan shine ma'anoni wanda Ibn Malik ya zana su cewa khayyir, abih, Qasim bi aw wa abhimi, washkuk wa idrabun biha aidan numi, wa rubbama aqabat alwawa idha lam yulfizu an-nutq li lafzin manfaza. Kenan waɗannan dukkan ma'anoni ne na au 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 au. Ka gani, au kadai tana baka wannan ma'anoni. To ta kaka ne za ka zuwa ka ce ka tunkari Alqur'ani, duk abin da ka gani in wawu ka gani kawai na atafi ne. Ha? Au kadai gashi tana baka ma'anoni daban-daban. To da ka ga wawu kawai na atafi ne, wannan kuskure ne. Don haka sai an karanta larabci, sai an bibiyi menene malaman tafsiri suka ce akan kowace kalima ta cikin Alkur'ani, sannan ka fito ka ce za ka fasarta ma mutane al'alkur'an. Aw ashadda khashiyatan, ko kuma sun fi tsoron mutane ma akan Allah. Wa qalu rabbana lima katabta alaina alqitala, suke cewa ya Allah, me yasa ka wajabta yaki gare mu? Laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma ka jinkirta mamu har zuwa wani lokaci wanda yake kusa kusa. Laula lokacin da za ta zuwa ba tare da tana da jawabin sharti ba, to tana da ma'anar cewa ina ma, kamar tana da ma'ana na halla. Laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma ka jinkirta mamu har zuwa wani lokaci wanda yake kusa kusa. Allah ya ce wani lokaci kuke son a jinkirta maku? Qul mata'ud dunya qalil, ai rayuwa ta duniya ɗin kanta ma ai ɗan kaɗan ce. Dukka kwana nawa ne za ka yi a duniya? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a'maru ummati ma baina 60 aw 70, rayuwa ta al'umma ta tsakanin shekara 60 ne zuwa 70, ‘yan kaɗan ne daga cikin mutane wanda suke ƙetare wannan ɗin. Kuma za ka ga yaro ɗan ƙarami ya mutu wanda bai ma kai 60 ɗin ba, balle ya kai 70.
To da haka mata'ud dunya qalil, Allah ya ce ɗan jin daɗi na duniya ɗan kaɗan ne. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita tafi ga mai tsoron Allah. To don haka wanda yake tsoron Allah sai ya yi ƙoƙari ya aikata aiki na alkhairi don ya amfana da abin da zai zo mashi ya gashi a lahira ɗin. Inna lillahi ibadan futana, Allah yana da wasu bayi wanda suke masu kaifin hankali. Tallaqud dunya wa khaful fitana, sun saki duniya, wai in ma duniya matarsu ce to sun sake ta. Wa khaful fitana, sun ji tsoron fitina na duniya. Nazaru fiha, sun kalli duniya, falamma alimu, lokacin da suka san annaha laysat li hayyin watana, ba wurin zaman mai rai bace, ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniyar nan kamar wasu ruwa ne masu zurfi. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka riki ayyuka masu kyau jirgin ruwan da zai fidda su daga zurfin ita wannan duniya. Idan ya zama da duniya kaɗan ce, kaɗan ɗin ma an garwaya shi da rashin jin daɗi. Ka yau ka ji daɗi, gobe ka ji wahala. Tusirru yawman wa tusi'u sarmada, tudhikuka al-yawma wa tubkika gadan. Yau ta sa ka dariya, gobe ta sa ka kuka. Tusirru yawman wa tusi'u sarmada, wata rana ta ɗan sa ka farin ciki kaɗan, amma sauran rayuwa kuma ka kare ta cikin bakin ciki. Kenan mata'ud duniya, ɗan jin daɗi na duniya, qalilun, wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita tafi ga wanda ke tsoron Allah. Ana magana ne akan yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya kaga wuri wanda mutum zai aje bulala wanda yake buga dokin shi wajen yaƙi, ɗan wuri wanda wannan bulalar za ta ɗauka a cikin aljanna. Annabi cewa.
كل.
Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. In wani abu na alkhairi ya samu su kafirai sun su rinka cewa hadhihi min indillahi, wannan daga wajen Allah take. Wa in tusibhum sayyi'atun, in wani abu mummuna ya same su na fari ko talauci ko asara, yaqulu hadhihi min indik, sai su ce ma annabi wannan daga gare ka yake, in ba dan mun bi ka ba da wannan bai same mu ba. Allah ya ce ka ce masu kul kullum min indillah, da alkhairi da sharri duka daga Allah yake. Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Me yasa waɗannan mutanen ba su kusan su fahimci abin da ake faɗa musu? Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da zai same ka wanda yake mai kyau daga Allah yake. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka wanda yake mummuna ne daga kanka yake. Wa arsalnaka lin-nasi rasulan, kai ma'aiki mun aiko ka ga mutane dan ka zama ma'aiki. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zamo shaidu. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya same ka na kyaukyawa daga Allah ne, abin da ya same ka wanda yake mummuna daga kanka yake. Wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. Kenan Allah ya ce aina ma takunu yudrikum al-maut, duk inda kuka kasance mutuwa za ta tarda ku. Duk mutum yadda zai rayu yayi tsawon rayuwa, to akwai lokacin da zai zo a ce babu shi. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Dan mace diyan da ya zauna lafiya yana jin koshin lafiya kuma rayuwa ta mashi tsawo, to wata rana sai an ɗauke shi akan karkatattan abin ɗauka, shine makara wanda ake azan mamaci a kan shi. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, da za ka rayu shekara 1000 sannan ka rayu shekara 2000 bayan da, fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri, ba makawa wata rana sai ka ji ka a kabari. Kuma inda kake guje ma mutuwan ma a can ne za ka je ka tarda ta. Al-imamu Ibn Kathir ya hakaito daga Ibn Jarir al-Tabari, al-imam al-mufassirin, shi ya kawo wannan hikaya. Hikaya ce mujarrada kurum, cewa akwai wata mace wadda ta haifi iya mace, sai ga mutum ya yi tsaye a kanta wanda yake mai masu aiki ne. A ƙarƙashin ita wannan aya ya faɗi wannan kissa. Wai da ya tashi sai ya ce ita wannan yarinya wadda aka haifa ɗin nan za ta yi zina da mutum 100, sannan kuma mai masu aiki shine zai aure ta, sannan kuma ajalinta zai zamo ne akan gizo-gizo. Mutumin nan da ke tsaye sai ya keta cikin wannan yarinya, Bi ma'ana dan ya kashe ta, sai ya tsere ya gudu. Sai uwarta ta ɗinke inda ya yanka a cikin wannan ita yarinya. Kaga wannan ya nuna tun a dama akwai irin ɗinke-ɗinken nan suna tashi da shi. Sai ta ɗinke cikin wannan yarinya, shi da ya yanka ta yana ganin shi kenan ta mutu. Uwarta sai ta kama ta, sai ta ɗinke inda ya yanki cikin nata. Shi wannan wanda ya gudu ya je ya ƙetare ruwa, ya nemo kuɗi, ya dawo, sai ya zo ya tar da wannan tsohuwa, ita uwar wannan yarinya ta tsufa. Ya ce ai aure yake son ya yi, ta nemo mashi yarinya wadda take mai kyau ya aura. Da aka bincika ba a sami yarinya da ta yi daidai da shi ba sai wannan yarinya. Wai ana hira baicin an yi aure, sai ya faɗa mata ya menene yasa ya gudu ya bar wannan gari. Da ya faɗa mata sai ta ce ai ni ce wannan yarinya wadda ka keta ma ciki kai gaba. Ya ce me ke nuna haka? Ta buɗa mashi cikinta ga yanka. Ya ce kenan wannan ke nuna ke kin yi zina da mutum 100 kenan. Ya ce ai ita bata ma san iyakarsu ba. To kaka, tunda dai haka nan ne, ga ya kuma ni na zo na aure ki, kenan maganar mutumin nan gaskiya ce. Yanzu mi ma ya mu saura na magani a cikin rayuwarki shine gizo-gizo ya zamo ajalinta. Ya ce to ni kuma sai na kiyaye ki akan gizo-gizo. Ya shirya mata gida wanda bai yiwuwa a ce gizo-gizo ya shigo wurin. Wata rana kawai tana ɗaga kai sai ga gizo-gizo. Ta ce to kaga abin da kake tsoro gare ni, barni ni ma zan kashe shi. Da aka kado gizo-gizo ya faɗo kawai sai ta take shi da kafarta. Ashe bata sani ba dahi na gizo-gizon nan ya shiga cikin akaifarta. Daga nan kafarta ta yi baƙiƙirin, daga nan ajalin da ya zo. Haka kenan aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda kuka kasance mutuwa za ta tarda ku. Kadiba yadda aka yi ta kewaye kewaye sai da ya zama ne gizo-gizon nan shine ajalinta. Wannan irin kasas ne wanda ake faɗa na magabata, ba lalle ne abu ya zamo gaskiya ba. Kakka karyata in ji annabi, kuma kakka gaskata. In ka ji labari irin wannan na Isra'iliyat, kakka ce ƙarya ce, ta kuma ka ce gaskiya ne. Sai dai in ya ci karo da abin da addini ya zo da shi, to a wannan lokaci baya yiwuwa ka gaskata shi, sai ka ƙaryata shi. In kuma ya zo daidai da abin da addinin mu ya zo da shi, sai mu gaskata shi, mu ce wannan abu gaskiya ne. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. In wani abu mai kyau, jin daɗi, an samu kayan gona, arziki ya zo, sai su ce yaqulu hadhihi min indillah, wannan daga Allah yake. Wa in tusibhum sayyi'atun, in wani mummuna ya same su, yaqulu hadhihi min indik, sai su ce wannan daga gare ka ne, dukka shukmanci naka ne ya jawo musu. Kul kullum min indillah, ka ce masu dukka ga Allah yake. Alkhairin in kuka ga ya zo daga Allah yake, haka sharrin ma in ya zo daga Allah yake. Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Me yasa ba su fahimta abin da ake faɗa musu, su san tauhidi, su san komi, alkhairi da sharri duka daga Allah yake. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Kenan abin da ya same ka wanda yake mai kyau ne daga Allah yake, abin da ya same ka mummuna daga kanka yake. Shin akwai tunka da warwara tsakanin ayar da ta gabata da kuma ita wannan aya? Saboda su suna cewa wa in tusibuka hasanatun yaqul, in tusibuka hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibuka sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In kyaukyawa ya same ka su ce daga Allah ne, in mummuna ya same ka daga gare ka ne.
Sai Allah ya ce dukka daga Allah yake. To kuma wannan aya da ta zo ta baya sai ta ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk in kaga kyaukyawa daga Allah yake. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, daga gare ka yake. Kenan kaman wannan aya ta gaba tana tabbatar da abin da aka kore a cikin aya ta baya. Kuna fahimta haka? Aha, yaya za a yi a daidaita tsakanin wannan? Wancan aya suna kore kadara ne gaba ɗaya, suna ganin cewa akwai wani shu'umanci tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan haka alkhairi wanda ke zo masu daga Allah yake, amma abin da ke zo masu na sharri daga shu'umancin annabi ne yake zo masu. Sai Allah ya kora wannan shu'umanci wanda suke dangana ma annabi, cewa annabi bai zuwa da wani abu daga wajen shi, komi daga Allah yake. Aya kuma ta gaba tana cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Ai ababe wanda ke zo maka na kyawawan al'amurra, ka ji daɗi, ka samu arziki, ka samu lafiya, wannan daga Allah yake. Kyauta ce daga Allah, fadla ce daga Allah, ya ga dama ya baka. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka na mummuna, kasancewa to jawo shi kai. Allah yana cewa wa ma asabakum min musibatin
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Ai duk wani abu wanda yake samun ku na musiba, fa bima kasabat aydikum, da abin da kuka jawo ne da hannuwanku, wa ya'fu an kathir, Allah yana yawan rangwame, Allah yana yawan yafiya, dan haka ne ba zai kama ku da laifukan ku ba. Da a ce Allah zai kama ku da laifukan ku, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Ai duk abin da zai same ku wanda yake mummuna, daga abin da kuka jawo makawunan ku ne. Da ma ba dan Allah yana da haƙuri ba, yana da rangwame, yana da yafiya, da zai kama mutane da laifuka wanda suke aikatawa, ma taraka ala dhahriha min dabba, da ba za ka ga wani mai rarrafe a ban ƙasa ba. Da Allah zai kama mutane da laifukansu da ababe wanda suke aikatawa, da Allah ba zai bar wani a ban ƙasa yana taka ƙasa ba, da sai ya hallaka kowa da kowa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah madaukakin sarki yana jinkirta ma mutane ne har zuwa wani lokaci wanda Allah ya ambata shi. Kenan wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wannan yana nuna laifuka, zunubai, saba ma Allah yana kawo kunci na rayuwa, yana kawo mutum ya rinka samun rishin jin daɗi. Kenan faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, duk wanda ya bi shari'ata fala yadhillu, ba zai bata ba, wala yashqa, kuma ba zai tsiyata ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, duk wanda ya bujire ma abin da nazo da shi na umarni da shi, inji Allah, ko na yi hani daga barin shi, ya bujire ma umarni na da hanina, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wannan yana da kuncin rayuwa. Ko da kaga ya tara kuɗi masu yawa, ka kalli zuciyar shi kaka yana jin hutu a cikin zuciyar shi. Hutu a cikin zuciya da sa'ada ana samun ta ne da bin Allah. Idan wanda ya bi Allah shi zai samu sa'ida a rayuwa. Wanda ya bijire ma Allah, ko da kaga alama na cewa shine shugaban abu kaza, Shine mai abu kaza. Zai zama mutane suna ganin yanda yake, amma shi yanda yake ci a cikin zuciyar shi ba daɗi yake ji ba, ba hutu yake ji ba, ba sa'ida yake samu a rayuwar shi ba. Dan sa'ida a rayuwa ana samun shi ne daga bin Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Anan za mu tsayawa saboda karewar lokaci, sai gobe insha Allah in Allah ya kai mu rai kama naltaqi. Nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Ala khairin naltaqi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya zama ba ta yi wanka ba, ta yi suhur, ta ci gaba da azumi, wannan bai da komi akan azuminta. Rishin wanka yana tasiri ne wajen zuwan miji. Miji ba zai kusanci matar shi ba sai lokacin da ta yi wanka. Amma azumi ba a sharɗanta wanka gare shi. Zuwan miji cewa Allah ya yi fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku nisanci mata na zo masu wurin da al'ada ke zuwa, wala taqrabuhunna, kar ku kusanci mata lokacin da suke al'ada, hatta ya tuhurna, sai jini ya tsaya. Shine wanda ya tuhurna ta farko ke nunawa. Sai Allah ya ce fa idza tatahharna, in suka yi wanka, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, kenan ku zo masu ta inda Allah ya yi umarni. Kenan miji bai zo ma matar shi sai lokacin da ta yi wanka, amma wajen azumi ba a sharɗanta sai ta yi wanka ba. Haka mutumin da wanda yake ya sadu da matan shi a cikin dare na Ramadan, dan ya wayi gari da janaba, wannan bai tasiri a azumin shi. Haka saurayi wanda zai kwanta ya tashi ya ga yayi mafarki, in ya tashi ya ga maniyi ga jikin shi, wannan bai tasiri cikin azumin shi. Azumin ta ita wannan mata bai da matsala ko kaɗan, dan ba a shar'anta cewa sai an yi wanka ba sannan a ɗauki azumi.
Tambaya ta gaba take cewa ko wani na kula da maraya amma yana ba shi wahala kamar bawa.
Yana kula da maraya amma kuma yana wahalar da shi kamar bawa. Kenan kulawa da ake cewa kenan na yana bashi abinci yana ci, to wahalar da shi da yake ya maida shi kamar bawa, wannan ai azabtarwa ne. Don haka wannan bai samun irin lada wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tanadan ma wanda zai kula da maraya. Dan maraya Annabi sallallahu alaihi wa sallama haccewa yayi a rinka shafa kanshi. Ka kalli ma'ana ta shafa kai da kuma azabtar da shi, sun yi haka da juna. In aka ce shafa kai yana nuna rahma da jin tausan wannan yaron, da kallon abin da Allah ya ce maka wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Kai mai rai ka ji tsoron in ka bar iyalanka ka faɗi ka mutu a yanzu. Akwai wanda ke da tabbas wajen mutuwa, za a tashi nan a wayi gari a cewa da ya rasu, wanda ke zaune a cikin wannan wuri. To kai ma kana mutuwa iyanka sun zama marayu. Don haka ka ji tsoron Allah akan ‘ya'yan marayu, saboda kai ma kai tsaye zai iya zuwa iyanka su zamo irin yadda wannan yaron yake. Don haka in kana son iyanka su zauna lafiya bayan mutuwarka, to kai ƙoƙari ki kyautata ma iyan wasu lokacin da mahaifansu suka rasu. Don haka bai daga cikin kyautatawa mutum ya riƙe maraya kuma ya zama yana cutar da shi. So ake kafilul yatimi, wanda zai kula da maraya. Me yasa ma ake son in so samu ne ka ɗauko shi ka kawo gidanka, dan ka mai mu'amala irin mu'amalar ɗiyanka. Duk abin da ka san ba za ka ma 'ya'yanka ba na cin zarafi, na cin mutunci, na sa su ayyuka wanda suke mai tsanani, to kakka yi ma wannan maraya.
In ka yi mashi, anta lasta kafilal yatim wa innama anta mu'adhibuhu. Kenan kai ba wai kafala kake nashi ba, azabtar da shi kake yi. Sai an kula da haƙƙin maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsananta a kan shi, dan haka ko kuɗin shi, annabi ce ma sahabin shi ya kakka yarda kuɗin maraya su zo ga hannunka, dan in ka ci kuɗin shi zaka shiga cikin bala'i, to balle ka zo ka azabtar da shi, wannan bai halatta.
Tambaya ta gaba ke cewa idan goman ƙarshe na Ramadan ya shiga, to wannan sallah da ake yi bayan isha ta tarawih, za a tsaya ta ne ko kuma za a ci gaba kuma lokacin ƙiyamul laili sai a je ƙiyamul laili?
In Ramadana ya zo ashara al-awakhir, wai shin in an zo tarawih mutum za a yi tarawih ɗin nan ne, sannan kuma aka tashi qiyamul layli sai a yi wasu raka'o'in daban, kenan raka'o'i za su hauda akan 11? Maganganu akan raka'o'i 11 za a tsaya ko kuma a za a iya a ƙara, matsaloli ne wanda malamai suke saɓani a ciki, balle ma na zamanin yanzu. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana ganin cewa ba a ƙarawa akan raka'a 11. To inda matsala ta zo da ya ce ƙarawan ma bid'a ne, saboda annabi Aisha ta ce ma zada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala 11 raka'a la fi Ramadan wala fi ghairihi. Annabi bai taba ƙarawa akan raka'o'i guda 11 ba, ko cikin watan Ramadan ko bayan Ramadan ko ba cikin shi ba. Sai suka ce ba a ƙarawa. To amma wannan dai bai nuna cewa ba a iya a ƙara ba, an hakaito inda annabi ya tsaya ne. Malamai wasu suka ce a'a, za a iya a ƙara, saboda annabi ya ce salatul laili mathna mathna, sallah ta dare biyu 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 ne. Bai iyakance bibiyun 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 ba, sai ya ce fa idza khashiya ahadukum al-fajr, in ɗayan ku yayi gudun ka al-fajr ya keto, kenan zai sallaci raka'a guda, tutir lahu ma qad salla, sai ta zama wutiri ga kan abin da ya sallata. Kenan na an ce bibi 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 ba iyakance ba. Wannan nassi ne wanda ake cewa mutlaq, ba a ƙayyade shi ba da raka'o'i kaza. Amma kasancewa annabi bai taɓa ƙarawa ba, haka annabi yake yi, na'am, haka yake yi. Shin to in aka zo wajen sallah ta tarawih tare da liman an yi, shin mutum zai bar wannan dan kai ya ƙara? A mazhabi na su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda bai ganin a ƙara, to daga nan mutum ko dai a bar ita salatu tarawih din, sai a bari sai lokacin tahajjudi yayi, sannan sai a tashi a yi. Kenan ba za ka ƙara akan raka'a 11 ba. Ko kuma a'a, wanda suke ganin za a ƙara, kenan za ka iya kai sallah ta tarawih ko da ka jinkirtar da wutiri ne, sai in ka tashi yin qiyamul laili sai ka ƙi da wannan raka'o'i, sannan sai ka yi wutiri ya cike maka da su. Na farko, wannan sallah da ake yi ta tarawih da ake yin ta farkon dare, abin da ya kamata a yi ta ƙarshen dare ne. Dan thuluthul lailil akhir, kashi na uku na dare na ƙarshe, shine yafi kowane kashi na dare daraja. Wanda annabi ya ce Allah yana sauka sama ta duniya, ya ce akwai mai neman yafiya in yafe mashi, akwai mai neman gafara in ya gafarta mashi, akwai mai addu'a in karɓa mashi. Kenan wancan ƙarshen daren nan shine ya kamata a ce hatta tahajjudin da ma tarawih an yi shi. To sai dai mutane ba su iya ɗauka haka, don haka ake yin shi farkon dare. Kenan akwai wannan ana iya a yi ƙara akan raka'a 11, to kenan mutum zai iya yi sallah ta farko, in ya tashi kuma Allah ya farkar da shi ƙarshen dare yayi. In kuma ya bari na farkon sai ƙarshe yayi, shi ma bai da laifi. Irin wannan al'amura ne wanda suke ba su da irin tsanani wanda mutane ke sawa a cikin matsalolin. Abubuwa ne na nufin alkhairi. To kenan duk wanda ya aikata alkhairi kuma zai ga sakamakon shi, wala tuzlamuna fatila.
Shin yana halitta mutum ya sha rubutun Alkur'ani don saboda neman lafiya ko tsari?
A rubuta ayoyi na Alkur'ani a sha.
ko a rubuta su a rataya? Wasu malamai sun ce ana iya yi hakan, kamar al'imamu Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana ganin cewa za a iya a rubuta aya ta Alkur'ani a sha, saboda ana iya yin addu'a a tofa. Amma abin da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine tofi, ba a rubuta a sha ba, ko a rubuta a ɗaura laya. Amma wannan an yi saɓani, na'am, an yi saɓani. Wasu malaman suna ganin za a iya rubutawa a sha, wasu suna ganin cewa ba a rubutawa a sha. Mafi rinjaye shine irin wannan ababe ne wanda suka zo mamu, wanda annabi ya aikata wasu abubuwa wanda ba mu san me yasa ya aikata su ba. Annabi wani lokaci yana hurawa, wani lokaci yana tofawa, ya karanta aya, ko dai ya tofa sannan ya karanta, ko kuma ya karanta ya tofa. Wani lokaci zai shafa jikin shi, ya shafa ma jikokin shi Alhassan wal Husayn. Wannan abin da ya zo daga ma'aiki kenan. Ba mu san me yasa annabi ya haka ba, ba mu san kaka yake ba. Duk abin da ba mu san kaka yake ba, to bai kamata mu ƙara akan abin da annabi ya yi ba, dan ba mu san za mu dace ma daidai ba ko ba za mu dace ma daidai ba. Ababe wanda suka zo mu daga annabi shine karantawa da tofawa, ko tofawa da karantawa. Rubutawa bai zo mu daga ma'aiki ba, ko na asha ko na ailaya. Da haka Hafizul Hakami ya hakaito maganganu na malamai akan wannan, yace: wa fi tama'imil mu'allaqati in taku ayatin mubayyinati fal-ikhtilafu waqi'un bayna as-salaf, fa ba'dhum ajazahu wal ba'd kaf. Kenan in ya zama ayoyi ne bayyinati, wanda suke bayyanannu, aya ce ta Alqur'ani, fal-ikhtilafu waqi'un bayna as-salaf, magabata sun yi saɓani, fa ba'dhum ajazahu, wasu sun halitta haka din, wal ba'du kaf, wasu kuma sun kame sun ce a'a, ba a yin haka din. Kenan yace in taku ayatin mubayyanati ko mubayyinati, in ayoyi ne bayyanannu, buɗe cewa ayi wannan rubutu a sha shi ya kawo siddabaru da ababe wanda 'yan tsubbu ke tashi da su, da awabe na bokanci shiga shiga cikin al'amari. Yanzu in ka kalli ka buɗe layu wanda ake yi, wani lokaci ka ga wata tauraruwa wanda ke da harshishika guda biyar. Wasu malamai suka ce wannan ramzi ne na wani shaidan. Kaga an yi wani hatami, an buɗe nan an sa abu kaza, nan an sa abu kaza, nan an sa abu kaza ne. Waye koya maka wannan? Wannan duka hanyoyi ne na bokanci. Da haka buɗe wannan a rubuta a shaɗi shi ya kawo waɗanda suke bokaye ne amma da riga ta malamai suka samu dama ta haka. Da haka akwai boka wanda ke sa gashi ya sa ‘yan wuri, to akwai kuma boka wanda ke tare da allo gaban shi da yara yana koya masu farkon surori, zai zamo ya ce a ɗauko abu kaza a haɗa da abu kaza a yi abu kaza. Bokanci ne wannan, ba malanta ba ne. Muna da addu'a da zikiri wanda annabi sallallahu alaihi wasallama habbakin ciki in kana ji ya ba da addu'a za ka yi ka fita daga cikin wannan bakin cikin. Da haka ba mu bukace da boka, ba mu bukace da malamin malam boka. Mata kuma su suka fi mai da hankali da kuma jahilai daga cikin al'umma wajen zuwa wajen boka ko zuwa wajen malamin tsubbu da sunan biyan buƙata. Wannan bai biya maka buƙata ko ya biya maki buƙata, wannan zai hallaka ka ne ko ya hallaka ki. Haka ko malamin tsubbun ma haka nan. In kana da buƙata ko kina da buƙata, akwai kashi na dare na ukun nan, duk wanda ya daga hannu Allah madaukakin sarki zai karɓa mashi. Allah yana sauka ya ce akwai wanda ke roƙo in karɓa mashi. To duk wanda ya lizimci wannan lokacin, insha Allah kowace irin buƙata wadda ke gare shi za ta biya. Kenan a taƙaice an sa akan tambaya, rubutu malamai sun yi saɓani za a yi ko ba za a yi ba. Ibn al-Qayyim da sauransu suna ganin cewa za a iya rubutawa, wasu malaman suna ganin ba a yi saboda bai zo daga annabi ba, kuma abu ne ba ka iya gane me yasa Ka yi shi. In yanzu wani magani ne yana da ɗaci, yana kishiyar wani abin da ke cikin cikinka, da ka sha shi sai ya magance abin da ke cikin cikinka. In yana da bauri, yana kishiyar abin da ya same ka, sai ya magance maka. Wannan tajruba ake ce mashi. Ana iya yi amfani da magani in an san yana yi. To amma wasu addu'a ko yin wani abu na daban, ba ka iya gane ba menene yasa zai iya maka magani ko ba zai maka ba. Da haka sai abiyan da annabi ya zo da shi.
Me ake nufi da zakatul fitr?
Zakatul fitri ita ce zaka wadda ake yi lokacin idi na sallah karama. Mutum in aka ƙare azumi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tana tsarkake mai azumi da abin da ya faru gare shi na ababen da ba a so mai azumi ya yi. Sannan kuma za ta zamo ciyar da talakawa ne. Ita wannan ita ce ake ce ma zakatul fitri. Zakatul fitri ɗin nan ana hidda sa'i guda ne ga kowane mutum, ko yaro ko ƙarami. Ibnu Hazmin al-Andalusi yana ganin har ciki ma ana iya a fidda mawa, saboda riwaya hadisi ta ce akan kowane rai na daga musulmi, shi kuma ciki rai ne, don haka shi a wajen shi har ciki ana fidda mawa. Ana hidda mashi sa'a. In aka ce sa'a shine arba'atu amdad, mutu guda huɗu, kamar zai kusa kai tiya guda, shine ake ce masa. Kowane mutum sai an fidda mashi wannan. Sannan kuma ana fidda ta ne kamun fita sallah ta idi, tun da safe ake fidda ta. Wannan ita ce zakatul fitri.
Tambaya ta gaba wata take cewa ɗan uwanta ya rasu, idan ta gabatar masa da sadakatun jariya za ta kai gare shi?
Na'am, al-imam an-Nawawi ya hakaito cewa sadaka tana kai mamaci da ijma'i na musulmi. In kama wani naka sadaka cewa Allah ya kai mashi ladanta, wannan tana kai mamaci. Haka addu'a, balle ma addu'a ta da tana kai mamaci. Annabi ya ce mutum zai ga wasu irin gidaje a aljanna da matsayi wanda Allah zai mashi, shi ya san aikin shi bai kai shi wannan ba. Ya ce, ya Allah, ina na samu wannan? Sai Allah ce da addu'a ɗanka da yake maka ne. Kenan iya a sa su ga hanya wanda zai sa su rinka tuna ka da addu'a. In baka sa su ga hanya ba, za su manta da kai, ba zai zama suna yi maka addu'a ba. Kenan in aka masu sadaka mamata ko aka masu addu'a, dukkan wannan yana kai ma mamata.
Ce kuma ma'aifan da su rasu, wace irin sadaka za ta yi musu?
Kowace irin sadaka in ta yi ta ba da saboda Allah, Allah zai iya kai ma mamata wannan sadaka. Babban abu in aka ce mahaifa ne, a ɗaga hannu a musu addu'a. Sadaka tana kai musu, amma a ɗaga hannu a musu addu'a shi ne. Idan ana iya ko menene ake iya yi sadaka da shi, ana iya yi musu addu'a. Amma a iyakance sadaka da wasu kwanaki da wani nau'i na abinci, wannan bid'a ne. A ce kwana na uku akwai sadaka ta daban, wannan bai cikin musulunci, annabi bai yi ba, sahabban shi ba su yi ba. A cikin littattafai na fiqh ma na a'immatul arba'a ba za ka samu wannan ba. Sannan sadaka ta sati guda shi ma babu. Sannan sadaka ta kwana 40, dukkan waɗannan wasu malamai ne suka shirya su don su ci abinci. Wallahi, saboda ba wani dalili wanda za ka iya kawowa daga Allah ko ma'aiki wanda ke nuna haka. Annabi lokacin da zai zama ya binne mamaci zai ce, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Ku neman mashi gafara dan yanzu za a tambaye shi. Ba wata sadaka, ba wani zama da ake zuwa a yi na sadaka na kwana 3 ko sati guda ko kwana 40. Kenan za a yi sadaka a kowane lokaci da kuma kowane irin nau'i na abinci ana iya yi sadaka da shi, ko kuɗi ko abin da ya kama da haka, Allah zai kai mamaci. Amma a yanke lokaci ko kwana ko rana ko nau'in abinci ko a yanka irin abu kaza, a nan ne bid'a ke shigowa.
Wata mata take cewa tana haila Za ta iya zuwa masallaci don ta zauna ta samu ladan sallah?
Mace tana al'ada za ta iya zuwa masallaci ta zauna don ta samu lada. Mai haiza tana shiga masallaci. Dan Aisha radiyallahu anha tana haiza, annabi ya ce na wilinil khumra, miƙo mana abin da nake aza goshina in yi sallah. Ta ce ana haid, ni ina cikin al'ada. Annabi ya ce laysat haidatuki fi yadik, ai jinin ba a hannunki yake ba. Kuma Aisha ta zuro hannunta, ta shigo da hannunta kenan cikin masallaci, ta mika ma annabi. Akwai wata mace wadda aka ma tana da haima a cikin masallaci, a nan take bacci ta tashi. Akwai wata mace wadda take zamanin annabi tana share masallaci. Menene dalili akan abin da nake faɗa a yanzu? Tana da haima, wurin kwanci a masallaci, sannan kuma tana share masallaci. Menene shahidi akan nan? Malamai suka ce duk macen da ka gani in ta balaga, a lokacin da ka ga ta ɗin nan yana yiwuwa tana cikin jinin al'ada. To amma annabi mai kwancin masallacin nan bai ce mata in kina cikin al'ada ki fito ba. Sannan mai sharan nan bai ce in kina cikin shara ki guji wannan masallaci ba. Wannan yana daga cikin ƙa'idodi na usulul fiqh wanda al-Imam Shafi'i ya aje cewa tarkul istifsal fi qadaya al-ahwal ma'a qiyam al-ihtimal yunazzal manzilata al-umumi fi al-maqal. In annabi ya zo cikin abubuwa guda biyu, yana iya ɗauka abu kala biyu sai ya shiru, sai ya hukunci, to ya haɗe biyu. Kenan nan annabi ya san cewa tana jinin al'ada a wasu lokuta, ya san tana cikin tsarki a wasu lokuta, sai bai bambanta lokacin tsarkinta ba da lokacin da take cikin al'ada. Ya yarda ta shiga masallaci ta kwanta, kuma ya yarda ta shiga masallaci ta share. To irin wannan ana ɗaukar cewa matan za ta iya shiga masallaci ko ta fita a kowane hali take ciki. Don haka mace wadda take haiza tana iya zuwa ta tsabtace kanta yanda ba zai zamo ta ɓata masallaci ba, ta kama kanta, ta kare jikinta yanda ba zai jini ba zai taɓa masallaci ba. Za ta iya ta je don ta nemi alkhairi na musulmi. Wannan irin shi annabi ya faɗe shi lokacin da ya umarnin a fidda mai haiza ta je wajen idi, ya ce hatta alhuyyad, har masu haiza su fito. Annabi ya ce don su shaida alkhairi da addu'a ta musulmi. To haka wajen tarawih tana iya ta zo ta tsabtace kanta, ta zo ta zauna a cikin masallaci, wannan bai da laifi. Duk hadisin da ya zo da cewa ban halitta ma mai haiza ko mai janaba masallaci, hadisi ne da'ifi.
Wani bawan Allah yake cewa ma'aikatarsa ta masa alƙawarin cewa sai masa mota idan ya sauke Alƙur'ani.
Mahaifiyar shi tace za ta sai mai mota in ya sauke Alƙur'ani. Masha Allah, masha Allah.
To sai ya ce bai ƙare karatun ta ce ya dawo. Yanzu ya ne wannan alƙawarin?
Bai ƙara karatun ba, yayyu ta buƙace shi ta ce ya dawo. Hadda ta Alƙur'ani ana yin ta a ko'ina. Wannan uwa wadda ta zamo tana iya ce ma ɗanta haka, yara kamar manya sai da jawo hankali. Har da Alƙur'ani mutane suna fara ta ma ba don Allah ba wani lokaci. Yan wata kyauta, ni ma an gwada ina iyawa, duk suna sa mutum ya yi. Mu nan da muka haddace Alƙur'ani muna yara, kawai muna ganin in an zo ana kewayawa, wannan ya karanta, wannan ya karanta, kawai wannan ne ya birge mu, muka ga mu ma bari mu yi, dandanan muka zo muka haddace Alƙur'ani. So da yawa ana iya a zo a yi ba dan Allah ka fara yin shi ba. To kuma ƙarshe dai yana iya koma dan Allah ko kuma bai ba haka ba. To da haka yara in ana jawo hankalinsu, in ka haddace abu kaza zan maka abu kaza, zan sai maka kaza, zai sa yara su haddace Alƙur'ani. Ba abin da ya kamata a sa yara su yi kaman haddata Alƙur'ani. Kai uba za ka samu ladan shi in an karanta shi. Dan haka Larabawa masu hankali ba.
Su bari wani ya koya ma ɗansu Fatiha ta kitabi. Fatiha